Yadda ake saduwa da mace mai ciki. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanku da zuwa wannan tasha mai albarka. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha tasha ce wacce ke koyar da sirrin jima'i. Don haka ga duk wanda bai yi subscribe ba, muna roƙonku ku danna mana subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Sabon darasinmu a yau shine yadda ake saduwa da mai ciki. Tambaya a nan shine, Malam, nakan ji wasu mutane na faɗar cewa baya halatta idan matar mutum tana da juna biyu ya yi jima'i da ita har sai ta haihu. Meye gaskiyar maganar? Wa alaikum salam, amsan da za mu iya bayarwa a nan shine, to ɗan uwa, ya halatta a sadu da mace lokacin da take da ciki, saboda faɗin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, to kada ya shayar da ruwansa ga shukar waninsa. Abu Dawud. Ibn al-Qayyim yana cewa wannan hadisi yana nuna cewa ciki yana ƙara ƙarfi duk lokacin da ake saduwa, saboda Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kamanta shi da shuka, ita kuma shuka tana ƙara girma idan aka bata ruwa. Sannan masana likitanci suna cewa ba a so namiji ya dinga hawa kan matarsa lokacin da take da ciki. Zai fi kyau ta dinga yin goho yayin da za su sadu, ko kuma ya sadu da ita ta gefe, saboda kwanciya a kanta yana iya wahalar da yaron. Sannan yawancin mata ba su cika son yawan saduwa ba idan cikinsu ya girma. Wasu likitocin suna ba da shawara cewa a karanta saduwa a wannan lokutan. Allah ne mafi sani. Daga naku Dr. Jamil. Daga ƙarshe muna roƙonku, ga duk wanda bai yi subscribe ba, muna roƙon shi ya danna mana subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Naku a koda yaushe, Hausa Online.